Yaɗo a ko'ina kakin Jalin bakin kare, na ga ya cika sukar Mustafa. Munafuki mai sukar shugaba, dole ne in jefa mai gwafa. Dan izala kaji munafuki mai faɗa da iyalin Mustafa. Sallafawa kun yi walawala tunda ba kwa ƙaunar sayyadi. Ga Yahudu da siffar mumini, hawarijawan ƙarshen zamani. Salafawa renon Hindu ne, Nasibawa ne na hakikani. Dakta Jaki ka cika ɗan tsiya, baka son ka ji begen shugaba. Yan Bauchi ku kawo agaji, bakin biri baya son shugaba. Maulidin sa ya yaɗo a ko'ina, kaga kurege bai son sayyadi. Jakin Jalin bakin kare, na ga ya cika sukar Mustafa. Munafuki mai sukar shugaba, dole ne in jefa mai gwafa. Dan izala kaji munafuki mai faɗa da iyalin Mustafa. Sallafawa kun yi walawala tunda ba kwa ƙaunar sayyadi. Ga Yahudu da siffar mumini, hawarijawan ƙarshen zamani. Salafawa renon Hindu ne, Nasibawa ne na hakikani. Dakta Jaki ka cika ɗan tsiya, baka son ka ji begen shugaba. Yan Bauchi ku kawo agaji, bakin biri baya son shugaba. Maulidin sa ya yaɗo a ko'ina, kaga kurege bai son sayyadi. Jakin Jalin bakin kare, na ga ya cika sukar Mustafa. Munafuki mai sukar shugaba, dole ne in jefa mai gwafa. Dan izala kaji munafuki mai faɗa da iyalin Mustafa. Sallafawa kun yi walawala tunda ba kwa ƙaunar sayyadi. Ga Yahudu da siffar mumini, hawarijawan ƙarshen zamani. Salafawa renon Hindu ne, Nasibawa ne na hakikani.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya ba mu dama muka halarto a wannan ma'alƙawalanta wada muka fidda sanarwa cewa ranar 6 ga watan 4 miladiya 2025, ranar da ya yi daidai da ranar Lahadi, daidai da ƙarfe 9 na dare, in Allah ya yarda, muna ɗauke da wani karatu mai taken martani ga bari gurbin 'yan shi'a masu ta'aziyya ga Nasibi Dutsen Tanshi. 'Yan uwana masu mutunci, ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu ikon halartowa kamar yadda muka yi alkawari. A ɗabi'a na ba kowane abu nake yin magana a kan shi ba. Ababuwa da yawa sukan zo a yi ta maganganu a kai, amma sai in yi shiru, ba komai nake yin magana a kan shi ba. So da yawa na yi damuwa da abin da yake barazana ga aƙida, ina nufin aƙidan shi'a, domin ina jin wazifata ta soji mai kare aƙida. Duk lokacin da wani abu ya zo mai taɓa wannan aƙida, sai in ji mas'uliya. In ji mas'uliya a kaina Ta wajabci in yi magana ko yin wani abu game da wannan. Allah ya sani, in ba dan da muka samu aka yi rashin sa'a, muka samu waɗansu bari gurbi marasa aƙida da suka yi jaje da ta'aziyya ga wannan mushen, da ba zan yi magana a kansa ba. Amma sun wajabta me in yi magana. Sannan inda sun yi magana ne a matsayinsu na karan kansu, ba da sunan Shi'a ba ko su 'yan Shi'a ne, da sai in ce hali ne na karan kai na mutum da kansa, sha'aninsa ne, ra'ayinsa ne. Amma sa shi a cikin ƙalib na tashayye shi ne nake ganin hutsura ne ga aƙida. Dole mu kawo ɗauki game da wannan, don abu ne da zai ci gaba da faruwa. Wannan ba ina fata ba, ba ta ƙarshe aka yi ba, kamar yadda a cikinmu an so mai kuma ba ta ƙarshe aka yi ba, to haka su ma ba ta ƙarshe aka yi ba. Kuma mun samu misalsalai da yawa a mace-macen da aka samu a cikin Wahabiyawa da kuma waɗanda aka samu a gun Shi'a, da mawaƙib ɗin da su suka ɗauka. Sai dai da me ran da abin ya faru ina jin jiki sosai. To kwatsam sai ni ga wata wasiƙa ko wata risala, wadda wannan risala tana ɗauke da ta'aziyya ta shi wannan Dutsen Tanshin ɗin, wannan nasibi ɗin. To abin sai ya bani mamaki, ya za a yi irin wannan wasiƙa mai kauri haka ta fito da sunan 'yan Shi'a? To kuma sai ni ga a ƙarshen risalan, wanda ya yi risalan yana cewa a hukum a shi'i min talamizati samahati Sheikh Ibrahim Al-Zakzaki hafizahullah, ya ce Shehu Yaqubu Garba na Yaya, ɗalibul Hauza An-Najaf Al-Ashraf. To gaskiyar magana, ni na ɗauki wannan wani zamna gari banza ne kawai, don wata shakhsiya ce magamuriya, ina iya cewa shakhsiya ce magamura wadda ba wadiha ba, ni ban san wannan shakhsiya ba. Sai dai ɗauka dai kawai wani zamna gari banza ne irin waɗanda aka dinga samu can da can a ɗabi'ansu. Duk wanda adda babban waya sai ya ɗauki abin da ya ga dama ya zana ya saki wa duniya. Saboda gairu ma'qul wani mutum ya rubuta irin wannan risala ta zama kuma cewa bata hito daga ofishin shi a Sayyid Ibrahim Yaqub Al-Zakzaki ba. To kaga inda gaske wannan shaksiyan akwai ta na wani da ake kira shi Yaqubu Garba na Yaya, in dai da gaske ne, to za mu iya cewa tasarrufati ne irin na wawaye, domin ban ji cewa in ma akwai shaksiyan yana da alaƙa da maktaban shi mai nauyi, kuma wanda dole ya zan yana ɗauke da wani me yake da suna saƙo ne zuwa ga 'yan Shi'a da kuma wata al'umma. To irin wannan ya kamata a ce daga ofishin jagoran ta fito, ba kawai wani zamna gari banza ba kawai dan yana da waya ya tsaya kuma da sunan 'yan Shi'a yana me yake suna ta'aziyya ga mutuwar shi wannan Dutsen Tanshi. Dutsen Tanshi ba mu da saɓani da mu da ku da duk wanda an munsifi cewa nasibi ne. Matsayin kuma nasibi a gun Shi'a ma'alum sananne ne. To me yasa waɗannan mutane suka arhantar da aƙidansu, suka banzatar da kansu, suna gudu a bayan ire-iren waɗannan mutanen idan neman shiga ko dan neman yabo ko halakar da kai da sunan wahada da abin da ya kama da wannan? Akwai karin maganan da Larabawa suke yi. Larabawa suna wani karin magana, suna cewa sharrun nas man ya tsari a ada a ƙaumahu ɗama'an au jubnan.
Suka ce mafi sharrin mutane, in an ka neme ka mafi sharrin mutane, to mafi sharrin mutane shine wanda yake yabon maƙiyan mutanensa. Wanga maƙiyi ne ga jama'arsa, amma ya yabe su ɗam'an, dan kwaɗayi, au jubunan, ko dan tsoro. To in kana neman mafi sharrin mutane kaga irin wannan mutum, to ka kai ƙarshe, injin gace ka ci. Ga wani mutum wanda ke yaba maƙiyin mutanensa dan abubuwa guda biyu, ɗam'an au jubnan, dan tsammani ko kuma dan tsoro. Waɗanda suka yi waɗannan ta'aziyoyin ba za ta ƙetare ɗayan abubuwa guda biyu ba. Ko dai sun yi ne ɗam'an don samun girma da yabo, cewa su mutane ne na gargaru masu halaye na ƙwarai, ‘yan albarka, ko a'a tsoro. Ba zai yauhinta daga ɗayan abubuwa guda biyu ba. To saboda haka sadda ni karanci wannan ban ɗauki abin da wani gayan muhimmanci ba, Allah shaida ne, saboda kawai ina ganin na dai ɗan yi ta'alika, na ɗan ciciro siro ayoyi duk da bani da lahiya, ban iya in shiga maktaba ba in yi wani magana, sai ni ɗan yi waɗansu, ni ɗan aika waɗansu riwayoyi na a'imma da ba za su kasa ma ƙwara huɗu ba. Kuma ina kallon wannan kawai da gaske wannan wata shakhsiya ce irin da zamna gari banza waɗanda ni ban san shi ba, kuma ba na tunanin cewa kawai wani mutum ne mu'tabari, illa tana yi wani shaidani ne kawai rubuta abin da ya ga dama ya jeho da a ce yan Shi'a sun yi ta'aziyya ga wannan nasibi da abin da ya kama da wannan. To muna cikin wannan hali kuma kwatsam sai muka sa ni koma cin karo da shi kuma wani bidiyo na wanda yake kiran kansa al-muballigh Tahir Gurfa, shi ma ya bayyana yana ta'aziyya ga Dutsen Tanshin. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari mu ɗan ga wani abu kaɗan daga abin da ya yi kafin mu shiga.
ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. A madadin cibiyarmu ta kusanto da juna da haɗin kan al'umma wadda ake kira da At-Taqrib Unity Foundation, muna isar da saƙon ta'aziyya zuwa ga makusantan a Sheikh Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, musamman matansa da yaransa, bisa wannan rashi da aka yi, tare da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa zunubansa, ya gafarta masa kurakuransa. Dangane da waɗanda suke ganin cewa ta yaya za a yi mutanen da suke zagin mu, suke kafurta mu, wataran ma idan mun mutu ko an kashe mu suke murna, da wani dalili za a yi musu ta'aziyya? Sai in ce to, da farko duk da akwai saɓani na matafiya da mahanga da abin da ya shafi mafiskanta, sai dai da mu da su dokta muna ƙarƙashin addini ɗaya, wato addinin Musulunci. Mun yarda da Allah ɗaya kuma mun yarda da annabi ɗaya. Don haka dokta yana da haƙƙi a kanmu na mu masa addu'an Allah ya gafarta masa, bisa ga abin da a'imma Wato jagororinmu na Ahlul Baiti alaihimus salam suka hore mu. Sun hore mu da mu halarci jana'izansu. Bar maganan cewa su ba haka suke ba da ba, matafiyan ne ya saba. Tabbas za ka ji wasu daga cikinsu suna nuna cewa idan ɗan bid'a ya mutu murna ma ake yi.
Mutuwar wani alheri ce ga al'umma, alheri ce.
To, alhamdulillah, idan muka lura wannan za mu iya cewa shaksiya ce sananna, akasin irin wancan wanda abin da yasa ban ba da lokaci a kansa ba, kawai ina ganin kawai wani banzar gari ne wanda bai dace in ba da lokaci a kansa ba. Wannan shaksiya mai taken mene na so Yakubu Garba na Yaya, to kawai ban wata shaksiya ce magamura, ina ganin ka wani mutum mutuni ne wanda ban san hakikaninsa ba, gar mu zo mu dinga harbi a cikin iska. Yalla wata shaksiya ce mauhuma da kawai ma banzan gari ne, bai da buƙatar in tsaya in yi tarkizi akan wannan risala din tashi. Hususan ganin cewa akwai wauta a ciki, kai baka wakiltan ofishin jagora ka rubuta irin wannan jibgegiyar risala mai hadari irin haka ka sakan ma duniya. Kaga irin wannan mutum ko akwai shi dai to wawa ne. To mu je ga maganar shi wannan da hujjojin da ya ba da, ya shigo irin shiga na Shi'a. A bayansa akwai rubutun assalamu alaika ya Aba Abdullah, wanda ya fito da shi an ci zalla, sannan kuma yana cewa sun haɗu da shi Idris Dutsen Tanshi ta hanyar musulunci, shaidan Allah guda ne, manzan Allah guda ne, da waɗannan hujjoji da ya ba da. Duk da a farko ya yi ƙoƙari ya faɗi kamfaninsa na At-Taqrib. To saboda haka sai ya zama cewa shi addalilin yayi manasibi addu'a da sunan Shi'a, wannan a hujjansa. Amma abinda bai faɗa muna ba, shi Dutsen Tanshin yana da wulaya, shi ne malamin bai faɗa muna ba. Sannan kuma ya buge da ce muna yake da suna, ya buge da cewa a imma suka koyar da su su yi haka. Imamai ba su koyan da kai ka yi addu'a ga waɗanda suke maƙiyansu ba. Imamai ba su koyar da wannan ba. Kuma in Allah ya yarda karatu zai zo a wajen da ikon Allah subhanahu wata'ala. Jama'a, daga cikin mubiqat, ababuwa na halaka na shi wannan mutumin da ya mushe. Saboda ni waɗansu da yawa sun ɗauka mun zauna ne mu yi murna, la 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 la. Ni in ba dan da waɗannan suka yi muna wannan katsalandan ba, in ba dan marayun iyalan gidan manzan Allah ba, ba ruwana da irin wannan mushen, ba ruwana da shi. Amma ga dalilin da ya sa mu zo mu nuna ma waɗannan al'umma mu waɗannan fa ba su da addini, 'yan siyasa ne. Domin daga dalilin da zaka gane haka, a iya sani na a cikin Shi'a ban san wani mutum wanda ya yi ma Dutsen Tanshin raddi ba irin Sheikh Dahiru Gurfa, ban san shi ba. Amma da yake raddi ne na siyasa yake mai, ba da addini ba, ba abin ba a zuciyar shi yake ba, ba wai hidiman mazhaba yake ba, a'a. Abin da ke da kwai, shi Dutsen Tanshin yana da matsala da gwamnan Bauchi Ƙaura. Shi kuma wannan mutumin yana neman shiga ga gwamna. Wannan nesa kuka ga ya zaƙalƙale duk da tari Dutsen Tanshin yayi, sai ya yi mai raddi. Da yana kama ma gwamnan Bauchi yaƙi ne, ba Shi'a ba. Dalili yanzu da ya mutu, inda da aƙida ne yake mai wa'incan radudduka, da bai kafi kyamara a yau ya zo ya yi mai jaje. Mun sani a baya akwai waɗanda suka irin lokacin da almarhum Sheikh Hamza, Ustaz Hamza rahimahullah, Allah ya karɓi rayuwansa, akwai maganganun da irin hitattun masu da'awa na salafawa suka fito suka yi, har suna cewa ranar ba su san wace iri bace, murna za su yi, komi ma za su yi. Da abin da wani makta na mai kwano ya biyo daga abin da ya haska shi da kai ne. Amma su ji suke yi wannan shine kyawawan halaye, wannan shine kyawawan ɗabi'u, waɗanda za a zo a kasa bambance mumini da munafuki. La, addini ba haka yake ba. Akwai abin da ake kira bara'a. Dole akwai bara'a ga maƙiya Allah. Duk wanda ya fanɗare ma Allah, bara'a ake masa.
Dole ne ka aji aikin ƙungiyarka ko kamfaninka na takaribi. In dan Allah za ka ma aiki da mazhaba, to ita mazhaban ba ta buƙatan wannan kamfanin, domin wannan kamfanin rusa aƙida yake yi. Na'am, a wannan nahiyar namu bai ɓoyu ba ga kowa cewa Dutsen Tanshi yana da izgili ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, yana walakantar da sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, yana da jur'a ta taɓa shaksiyan annabin rahama, ya zama mafi tsanani a wannan mantika na zaƙewa akan iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna wuta, yana alfahari da haka. Sannan daga cikin wa'annan mubiƙati ɗin nashi, wa'anda baya-bayan nan suka kawo balbala lokacin da ya dinga faɗin wani magana mara hikima cewa baya son taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Na ba mun ce ya so ba, amma faɗin haka walaƙanci ne ga hadaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Bari in ba ku misali. Kaman ka je tasha zaka shiga mota, sai wani mutum ya ce ka miƙa kuɗi, sai wani mutum ya ce a bari kuɗinka zan ɗauke ka dan alfarmar wannan. Sai ka kada baki ka ce a in dai dan wannan ne ni ba na son alfarmansa, ga kuɗina. Billahi alaika, idan ka je a tashan mota aka yi ma wani alfarma dan ka ya shiga mota kyauta, amma wanda aka wa alfarma ya ce baya son alfarmarka, me ya maka? Ya ma tozarci ko ya yabe ka? Dole ka yadda wannan ya yi maka tozarci ne. To faɗin wannan magana da suke yi tozarci ne ga annabin rahama, rashin kara ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ko da ya ishi kai ne Dutsen Tanshi, mun ji ya ishi kai ne, ya iya kwatar kai ne a gaban Allah, amma mu ya faɗi haka gare mu tozarci ne da cin mutunci ga hadaran annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi. Irin wannan ne zaka sa banan Imamu Husaini salamullahi alaihi da rawanin Shi'a ka zo ka yi zaune kana ta'aziyya ga wannan mushe, hadda nuna wa marayun iyalan gidan manzan Allah akwai hujja daga a'imma. Dan fashin imani, ba mu karɓar wannan mutunan nan, mun yarda. Na'am, kwacci ladan kuturu dole mai aski, ya amfane ka dan raddin da kake masa ya sa ka dan samu matsayi ga gwamna, ya dole wannan ya maka amfani. Wa'annan yan raddudukan da ka dinga yi mai lokaci lokaci sun saka matsayi da gaske ne, Malam Tahir. Amma aqidan mu ba taka bace, ba taka bace, bale ka zo ka sa ko ka ɗibi wani kunzumi na mabiya Ahlul Baiti ka saka su wajen addu'a ta jinƙai ga mushen nasibi. A'a, wannan ba koyarwar Shi'a ba ne. Bari mu gwada muku wannan mutum ne Tahir Gurfa ke nemo ma uzuri domin mu gane mustawan aqidan Tahir Gurfa.
Aqidar mu ita ce muna son Muawiya, muna son Yazidu. Ko gane ba ne? Muna son Yazidu. Lokacin da aka ɗauko al-Imam Hussein.
To, A yanzu nan kun ji wannan mutumin wanda Malam Tahir Gurfa yake faɗa ma wannan, yake yi ma wannan addu'a mai gauni da zumman cewa imamai sun kasa shi. Gaya yana faɗin aƙida ta, yace su aƙida su, kuma yana faɗa yana dariya da izgili, yana cewa su aƙida su ita ce suna son Muawiya, suna son Yazidu. A iya sanin mu Muawiya maƙiyin Imamu Ali ne alaihi salam. A iya sanin mu Muawiya maƙiyin duk ɗan shi'an duniya ne, in dai ba ɗan takaribi ba ne. A iya sanin mu Yazidu la'natullahi alaihi, wanda ya kashe Imamu Husaini salamullahi alaihi, maƙiyin duk wani ɗan shi'a ne in ba ɗan takaribi ba ne ko ɗan wahada. Wayannan ba mu da ja. Wannan yasa muka ce ku daina muna katsalandan wa aqidan mu. Ku je ku yi subanci abin ga subancin ku, ko ku je ku yi salafancin ku. To sai wanda ke da wannan aƙida ya mutu, sai wanda ya ce yana wula'a, yana da wula'a ga.
Ga iyalan gidan manzon Allah. Ya zo ya aje kyamara yana addu'a, kuma yana cewa imamai sun ka ce musu su yi haka. Zan ƙalubalanci Malam Tahir idan ya imani da ziyaran Ashura, idan kuma yana karanta ziyarar Ashura, idan yana da mubayi'a ga ahlul baitin nubuwa, wannan aikin da yayi ya warware ta. Domin a cikin ziyaran Ashura malam yana karantawa cewa fala'anallahu ummatan assasat asasaz zulmi wal jawri alaikum ahlul bait, cewa Allah ya tsine ma al'umman da ta aza fandasiyan na zalunci a kan ku iyalan gidan manzon Allah. Kenan wannan al'umma din su ne irin Abubakar, Umar, Usman, Aisha, Hafsa, Muawiya, Yazid, duk suna cikin wanda suka assasa zalunci ga iyalan gidan manzon Allah. Idan da gaske kana ka imani da wannan kana karantawa, anya zai yiwu ka zo ka ce ma wani wanda ya ce aƙida ta yana son Abubakar, yana son Muawiya da kuma Yazidu makashin Husaini, wanda a baya ne kake ma sallama, gashi dan izgili da wasa da addinin Allah gurfa, ka kafa assalamu alaika, assalamu alaika ya Aba Abdullah a bayanka, kuma ka dawo kana ta'aziyya ga wanda ya ce masoyin makashin shi ne. Wani irin tanakudi ne wannan aikinka? Mu je gaba kaɗan mu gwada muku wa'annan mutane ɗan fashin imani ne. A cikin wannan risal, a cikin wannan addu'an, ina nuhin ziyarar Ashura, kana cewa wala anallahu ummatan dafa'atkum an maqamikum, Allah ya tsine ma al'umman da ta tunkuɗe ku daga muƙaminku wanda Allah ya baku, wannan al'umma Allah ya tsine mata. Wala anallahu almumakhidina lahum bitamkin. Kana ana muna faɗa, ban sani ba in Tahir Gurfa ya yadda, muna faɗa cewa Allah ya tsine ma waɗanda suka shirya, suka shimfiɗa, suka ba da dama ga waɗansu min qitalikum, suka yaƙe ku. Sai muke faɗan bari'itu ila Allah, na bara'anta zuwa ga Allah, wa ilaikum, da ku iyalan gidan manzan Allah, minhum, daga waɗanda suka assasa zaluncin ku, da waɗanda suka ba da dama suka yi shimfiɗa aka yaƙe ku, wa min ashaya'ihim, da shi'arsu. To kaga tanakudin da ke da kwai anan, shi yanzu me ke suna Dutsen Tanshi, shi an Banu Umayya ne, dan ya faɗa da baki nai itikadinsa yana son Muawiya, yana son Yazidu. To inda gaske Tahir Gurfa ka yarda da bari'itu ilallahi wa ilaikum minhum wa min ashayaihim, yanzu cikin bara'ar da kai da Dutsen Tanshin ne ka kafa kyamara kana yi mai addu'a, kake kiran yan shi'a ga ayi, kuma ka ce wa atba'ihim, da mabiyansu. Kafaji ya faɗa ya ce aƙidarsa ce shi yana son Mu'awiya, yana son Yazidu. Kaga mabiyin Mu'awiya ne, mabiyin Yazidu ne, shi kake kira a yi mai jaje kuma da suna a imma wa imma ake magana Gurfa. Ya ce wa auliyaihim, da masoyansu. Kaga Dutsen Tanshi waliyin Mu'awiya ne, Dutsen Tanshi waliyin Yazidu ne. Tahir Gurfa, a ina ka samo ka zauna ka aza kyamara ka ce mawaliyin Yazidu Allah ya Allah ya jin kanshi, waliyin Yazidu ya mutu ka ce Allah ya ji kanshi, bayan ka ce bari'itu ilallahi wa ilaikum minhum wa min ashayaihim wa atba'ihim wa awliyaihim. Duk dalilan da ake nema don me kasa ajjahizatu qawla kulli khatibi. Ai Dutsen Tanshi ya fasa kwai, ya faɗa shi masoyin Muawiya ne da Yazidu. Yanzu masoyin Muawiya da Yazidu zai yi ɗan shi'a ya zauna yana nema mai gafara, bayan a nan a cikin ziyarar Ashura kana faɗa ma imami kabar anta da duk maƙiyi ne. Wani irin aiki ne kake yi wannan? Wannan shine Illan aiki na siyasa a addini. Wani irin aiki ne wannan? Nan kana faɗa wa imamu ƙarya, kana cewa imamu bari itu ilallah wa ilaikum minhum wa min ashiya'ihim wa atba'ihim, kuma sannan ka zo ka kai irin wanga da ya faɗi da baki nai, ba kirdado ba, da bakin shi ya faɗa shi masoyin Muawiya ne, masoyin Yazidu ne, sannan ka zo ka mai addu'a bayan yayi mushe, ka ce wannan shi'anci ne. Na ina? Na irin kamfanin ku na takaribi da wahada. Allah ya ruguza wannan tsiyar taku. Kada Allah ya sa ku yi nasara ga wannan bala'i da kuka ɗauko ma al'umma, ku zo ku ɓata aƙidar mutane. A cikin wannan addu'a kana cewa ya Aba Abdullah, kuma ka sani ina itikadi da yana jinka. Duk ɗan shi'an da ke karanta wannan lokacin da ya ce ya Aba Abdullah, yana itikadi da imamu yana ji ne, kace inni silmun liman salamakum wa harbun liman harabakum. Aikinka ya saba magana ka gurfa. Ka kira imami da sahe ka ce masa kai zaman lahiya ne ga wanda ya zamna lahiya da su, kai yaƙi ne ga wanda ya yaƙe su, kuma ka zo ka tima Dutsen Tanshin addu'a masoyin Muawiya da Yazidu. Kai ma haka zattaridul ibla ya sa'ad. Ka sake duba ƙirga kakuletan ka ba daidai take bugawa ba, ba ta ba da daidai. Wannan dalilin da kake cewa inni silmun liman salamakum wa harbun liman kharabakum ila yawmil qiyama, ka ƙaryata wannan aikin da yayi ka kai a shekaran jiya, ya ƙaryata wannan abin da ke faɗa ma imami. Ka ji kunyan koma faɗin haka a hadaran imami, dan baka cika wannan alƙawarin da ka yi ba. Wannan mubayi'an taka ta bogi ce, ka warware ta. Dan gashi ga wanda ya ilani yana dariya yana izgili yana cewa shi masoyin Muawiya ne da Yazidu, bayan ka ce kai yaƙi ne ga kwai yaƙe su, kuma zaman lahiya ga wanda zamna lahiya da su. Yau kana addu'a ta neman gafara ga wanda ya kashe Imam Husaini, kuma a bayan ka ga tutar Imam Husaini. Kai dan siyasa musiba ne malam. Mun ji wannan jama'a. Saboda wannan a ɓangare na bara'anta ga maƙiya Allah, babu abin da ya haɗa ɗan shi'a da wannan mushen gawar, babu alaƙa. Domin ai wannan abubuwa ne masu muhimmanci, suna da muhimmanci. Ba mu ji mi Allah yake faɗa ba. Allah ce ma kana li nabiyyin wallazina amanu, baya kamata ga wani annabi da waɗanda suka yi imani da Allah an yastaghfiru lil mushrikina, su nemi gafara wa mushrikai, walau kanu ulil qurba, ko da ma'abuta kusaci ne, ko ɗan garin ku ne, ko ɗan gidanku ne, ko mahaifinka ne, baya kamata. Min ba'da ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su waɗannan mutane ƴan wuta ne. Mai wulaya ga Muawiya ɗan aljanna ne? Shi Muawiya ba shugaban fi'atul bagiya ba ne. Abinda annabi ke nufi, shi Muawiya ɗan wuta ne, kamar an mai bushara da wuta ne, sannan mabiya ne ƴan wuta ne. To wanda ke tutiya da shi mabiyi masoyin Muawiya ne, ai kaga ɗan fi'atul bagiya ne. Ka yi ma ɗan fi'atul bagiya addu'a ka ce imamai sun ka saka. Kai jama'a, a sake nazari, a sake dubawa. Mun ji wannan? Saboda haka wannan ayan kadai, domin ai bin Muawiya ya yi tsanani daga shirka. Me bambancin sa da shirka? Bin Yazidu ya fi tsanani daga shirka. Me ya raba shi da shirka? Saboda haka ya jama'a, wayannan mutanen ba su da aƙida, ku kyasu, za su halaka muku aƙida. Saboda Allah yake ya karye ya balle alaƙa tsakanin wa, tsakanin mu da waɗanda suke maƙiya iyalan gidan annabta. Babu alaƙa. Imam yake cewa, ina Imam Rida salamu alaihi wani ruwa yake cewa Man wasala lana qati'an aw qata'a lana wasilan aw madaha lana aiban aw karrama lana mukhalifan falaysa minna wa lasna minhu. Ga abin da Imam yake cewa, man wasala lana qati'an, duk wanda ya sadar muna da wanda ya yanke alaka da mu, bai da alaka da mu, shi kuma ya sadu da shi, kamar wanga aikin da Gurfa yayi. Aw qata'a lana wasilan, ko a wanga mutum tare da mu yake amma ka tsinke alaka shi da a'imma alaihi salam. Aw madaha lana aiban, ko wanda ya ba muna wanda ke aibata mu, shi aibata mu ya kai amma kuma kai ya bai. Aw karrama lana mukhalifan, ko kan mutunta a cikin sha'anin kuma kan mutunta wanda ya saba muna. Falaysa minna, wannan mutum bai daga gare mu, walasna minhu, ba mu daga gare shi. Ma'ana aiki irin wannan Imam ya bar'anta da kai. Dan me ka isa ka ce mana Dutsen Tanshi ba mukhalifan ba ne ga a'immatul athhar? Kana da dalilin da zaka nuna mana shi ba a'iban ba ne? Addu'an da kai yi gare, kana dalilin ba karrama shi kai ba? To Imam ya ce duk wanda ya karrama muna mukhalifan, wanda ya saba muna, ko wanda ya yabi wanda yake me yake da suna, wanda yake mai aibata mu, shi mai wannan aikin bai daga gare mu, mu ma ba mu daga gare shi. Akwai riwaya da Hisham bin Salim ya daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam. Imam yake cewa man jalasa lana aiban, duk wanda ya zamna muna da mai aibata mu, ya zo ya zauna da shi, ya haɗa ƙawance da shi, irin wannan aiki ne na 'yan wahalar takaribi, na haɗa ƙawance da maƙiya iyalan gidan manzon Allah. Domin ku gane wata musiba, haɗarin da 'yan wahalar takaribi ke fama da shi, su ba su ɗauki maƙiya imamai maƙiyansu ba, su 'yan uwansu ne. Wa'anda ake ba su ba uzuri maƙiya malamansu. Yanzu misali, waccan risalar wadda nake cewa wani shehi ne magamur, wanda kira kansa Shehu Yaqubu na Yaya, Garba na Yaya, wanda nake cewa magamuri ne, ina kawai wani banzar gari ne ya rubuta. To yanzu irin wannan misali da ya zo ya yi rubutu, ya runtsa ido daga duk rashin kunyan da Dutsen Tanshin ya yi, ya runtsa ido da cewa yana tutiya da iyayen Annabi rahama ‘yan wuta ne, kamar in su sun shiga aljanna bai shiga. Da duk rashin kunya da ya kawo manzan Allah, da da'awar shi ta shi masoyin Muawiya ne, masoyin kuma waye, masoyin Yazidu ne, amma a haka ya rubuta risala da sunan 'yan Shi'a ta ta'aziyya. Na rantse da Allah, in akwai wannan shakhsiyan, bai isa ba in El Rufa'i ya mutu ya rubuta da sunan 'yan Shi'a ya ce Allah ya gafarta ma El Rufa'i. Wallahi bai isa ba in akwai wannan shakhsiyan. Na kalubalantai ita wannan shakhsiyan mai suna Shehu, mai wanda kira kansa da Sheikh, mai suna Yaqub Garba na Yaya, in akwai shi da gaske, ba banzar gari na ba, to ya sani haƙƙi a kansa, radda El Rufa'i ya mutu ya rubuta rubuce don kyawawan halayen shi, ya gwada ma duniya su na ƙwarai na, Allah ya ji kansa. In Buhari ya mutu ya yi wannan, in Buratai ya mutu ka rubuta. A maƙiya imamai ne, ba maƙiyanku ba. Mai ƙin manzan Allah kuke ƙawance da shi, maƙiyinku ku da maƙiyin malumanku, shi wannan maƙiyi ne. Wannan ne addini? Tahir Gurfa da ya kafe kyamara ya runtsa ido da wannan mushen, ya girmama shi, ya karrama shi, ya mai jaje da tutan Imam Husaini baya da rawanin Zahara a kansa, ya halal gara. Na rantse da Allah, inda wani ɗan Shi'a ne mai suka Khomeini ko Khamenei, billahi allazi la ilaha illa huwa, Tahir Gurfa bai mai wannan, wallahi ba zai yi ba. Maƙiyin a'imma ba maƙiyinsu ba ne, maƙiyin manzan Allah ba maƙiyinsu ba ne, ba su da bara'a, ba su da bara'a. In wannan ya ƙure wajen ƙin Allah, to ɗan uwansu ne. In yana cin mutuncin manzan Allah, ɗan uwansu ne, ahli sunna ɗan uwansu ne. Amma mai taɓa malumansu maƙiyinsu ne, ba su mai ta'aziyya, ba su mai jaje. Haka ba addinin su yake. Mun ci wannan ya jama'a.
Izan yana yiwuwa akwai wani hanzari wanda shi ya bada, ma'ana ina nufin shi Tahir Gurfa ya bada wani hanzari na dalilin da yasa ya yi ma Dutsen Tanshin addu'a. Shi ne kuma naga ana yaɗawa cewa ai Dutsen Tanshin ya yi wa Sheikh El-Zakzaky addu'a, saboda haka ya samu karanci da mutunci na shi ma a yi mai a sakan kamai. Amma bari mu jiya abin da ni gani da shi da Sarki Zaki suna yi. Na'am.
Lokaci ma yayi, lokacin sallah. Yanzu mu ba ma zuwa ne. Lokacin sallah yayi, gaskiya ne malam. To kamar yadda na faɗa ya gashi an nuna mun lokaci yayi. Ina ƙara jaddada jirjena zuwa ga Malam Ibrahim El-Zakzaky. Allah ya sanya masa mafita. Allah ya sanya masa mafita. Wanda suka zalunce shi, Allah ya mayar musu da zaluncin su. Na samu labarin cewa kamar ya dan samu matsala ma a idanunsa ko? To Allah ya ba shi lafiya. Mu kuma Allah ya tsare mu. Allah ya raba mu da duk wani wanda zai mana makirci, Allah ya mayar masa. Yawwa, duk wanda zai mana, ba mu nufin kowa da makirci ko sharri. To wanda yake nufin mu da shi, Allah ya isar mana. Wannan addu'a kamata mu ta yi. Malam, aka ji a isar da gaisuwa na tunda kai shakikin sa ne. Yawwa. Kamar da na faɗa, wannan malam ma ya faɗa tun.
To, a wannan wuri ya jama'a ban san da wa yake magana ba, kuma wannan makta ga alama daga shi gogan namu ne, Almuballigh Tahir Gurfa, gargare makata ɗin ya fito ya bada an haska ne. Naji yana ce yana bada sako ga wani, yana cewa a waɗa wa malam dan shi shaƙiƙin shi ne, ban san da wa yake magana ba. Amma na ɗai a wannan wurin da ya tukuna, wannan zindiki yana izgili ga sunnan manzon Allah, yana dariya, yana tahakkum, yana cewa su ba sa yin zuhuraini, ma'ana ba sa haɗa azhar da la'asar. Aka yi mai kabbara, alhali raddi yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Haɗa azhar da la'asar babu ruwa, babu tsoro, babu iska, sunnan manzon Allah ne, riwaya ya nan a cikin Muslim, sunnan annabi ce, illa ba a wajabta ba, ruhusa ce, ita yake ma izgili, yana ba su yi, aka mai kabbara. Kaga wannan kaɗai ya nuna dutsen zindiki ne. Mun ji wannan. Na biyu, shin wanda ya ci mutuncin manzan Allah, ya ci mutuncin iyalan gidan manzan Allah, ya ce iyayen annabi ‘yan wuta ne, ya ce baya son agaji ko taimakon manzan Allah, yana mai izgili, sannan ya ce shi aƙida ta yana son Mu'awiya da Yazidu, shi idan yawa Sheikh El-Zakzaky addu'a, shi kenan zimma shi tabar anta a mizanin kuɗan aljanna ne, ya zan nagari? Ya kamata ku ba mu amsa. Shin ɗai mujarradin ya duk waɗannan ɓarnat, idan ya samu rana a minti ɗaya ya yi ma Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky addu'a, zimman shi tabar anta duk yadda ya ma manzan Allah, an wuce wurin? In hakan ne, ku zo ku mana bayani don mu ƙara bayani. Ku zo ku yi mana bayani mu ƙara bayani. To amma tun da wannan ne ma'auni, to bari mu ma mu kawo namu, sai mu gani shin baɗinku ita ɗaya ke jarra ko tamu ba ta jarra. Lalle mun jiya ya yi addu'a ga Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, mun ji tabbas. Amma shin wannan dalili ne na Dutsen Tanshin durashin kunya da manzan Allah? Duk tsageranci ne, an yahe mai, an yahe mai. Wala Allah kuna ji masoyin malam ne ko? To ga wani ni kuma nawa.
Taron maulidi suke fa a shekaran jiya ranar Lahadi. Jirgi ya zo, bayan Allah ne ya musu ruwan bama-bamai. Bayan sun zo kwashe ƴan uwan nasu ma ya sake dawowa. Wala duk wanda ya ce maka adadin da aka mutu ƙarya ne, wasu ce 100, wasu ba iyakar, wasu ma konewa suke ba ga wannan su. Da kun san babban sharrin shi ne ke son faɗa. Yaudaran magoya baya da ake yi, mutum ya mutu wajen bidi'a a ce ya yi shahada. Wallahi tana abin da 'yan shi'a suke mutanen suke. 'Yan shi'a su El-Zakzaky su ɗebi magoya bayan su, su je Abuja zanga-zanga, a harbe su a kashe, a ce ya yi shahada.
Don a ƙarfafa ma na baya gwiwa su ma su je a kashe su irin wannan. To kaga yanzu abin da yake faruwa, waɗannan kaga maulidi da bid'a ne, wannan taron da bid'a ne, kuma taro ne mata da maza.
To, saƙon da gare ni na farko ga wancan shehi Maghmur, a Shehul Maghmur wanda yake kiran kansa Sheikh Yaqub Garba na Yaya, in akwai shakhsiyan da gaske. To anan gashi yana sukan Sheikh Ibrahim Yaqub El-Zakzaky, shi Dutsen Tanshin din, yana cewa yana ɗibar mutane yana kai su Abuja ana kashewa, yana cewa shahada sun kai. Amma a haka ya samu karramawanku da girmamawanku. Inda wani ne daga cikin ire-irenmu ya faɗi wannan magana, da duniyan nan ta tashi. Amma yawo ga wanda yake suka Sheikh Ibrahim Yaqub El-Zakzaky, wani da yake cewa da haka nace muku ba wannan mutumin wa banza gari ne, ina ganin mutum mutuni ne ba irin wannan dan kwarkwata mutumin banza kawai, ina ganin wani kawai shashashan gari ne, kawai yana da babban waya ya rubuta, babu wani mutum mai suna wai shi Yaqubu Yaqubu Garba na Yaya. Dan in ko haka ne to wawana. Kuma sannan in haka ne to biyayya shiga malam naƙisa ce, domin in dai Dutsen Tanshin gashi yana sukan El-Zakzaky, yana cewa yana kai matasa ana roshe su ana kashe su Abuja, yana cewa shahada a wurin bid'a, kuma ka yabe shi da suna nai, to wallahi ba mu in ko akwai ka kai to ba mu bin ƙwarai kake ba, ka da kirki wallahi, ba mu bin ƙwarai kake ba. Sannan shi ko Tahir Gurfa yayi ta dalisi, ya ɓoye wannan kuleb, ya gwada ma duniya inda Tanshin ke yabon Ibrahim Yaqub El-Zakzaky dan ya jayo mabiya malan su yadda ce a Tanshin radiyallahu anhu ashe yana son malan, a Tanshin Allah ya maka albarka. A manta da maƙiyin annabi ne, a manta da maƙiyin iyayen manzon Allah ne, duka ya sha tunda yana son El-Zakzaky khalas. Sai ya ɓoye wanga. Ai abin da ya kamata insafan Tahir Gurfa, ka ba da ƙwara biyun a gwada inda ya yi wannan yabon da dalili yasa, dan akwai ɗan uwan malam zaune a wuri. Dan naji yana ba da sabon cewa kai shaƙiƙi ne ko ma waye, oho ban sani ba, amma na abinda kunne na suka ji min yana cewa kai shaƙiƙin shi ne. To nan kuma da yake cewa yana aikin bid'a, yana ɗiban samari, yana kai Abuja ana harbewa da sunan shahada, shi kuma yabo ne yayi ko zagi ne? Yanzu wanda ke zagin Zakzaky kuke girmamawa? Tunda mun sa annabin bai da kima akan ku, Imamu Husaini bai da kima akan ku, dan inda yana da kima akan ku wani bai hituwa ya ce masoyin Yazidu ne ka kulla kawance da shi. Amma wayan da ke da darajar gare ku ba su tsira ba, ba su tsira ba. Mun ji wannan kenan. Anan malam yayi tadalisi, ya ɓoye aibi, ya bayyana ɗaya, ya ɓoye ɗaya. Akwai wani karin magana da ake cewa faɗin rabin gaskiya ƙarya ce cikakka. Wato gaskiya ce abin da ka faɗa, gaskiya ce, amma sai ka faɗi rabi ka aje rabi. To yin haka ɗan yake da kayi ƙarya complete cip. To ya Tahir Gurfa yi ya ɗauko ɗayan makda wanda ya mai daɗi don a karɓa a yarda Dutsen Tanshin masoyin Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ne. ‘Yan uwa su amsa su yadda, a manta da maƙiyin manzon Allah ne, a manta da maƙiyin Imam Ali ne, a manta da maƙiyin Imam Husaini ne, a manta da masoyin wa Muawiya ne, duk a manta da wannan tunda da ya malam addu'a ya tsallake screening radiyallahu anhu. Yan renin hankali, haka ake addini? Wani mizani ne kuke awo da shi? A wace sunna ne, a wani addini ne kuke irin wannan addini? Ba mu ƙyale ku ba. Duk uban da zai faɗa a yau yanzu ya daidaita, wallahi sai na azama kamera. In ga na yi shiru bai shafi aƙidan mu ba. Ba mu bari ku ɓata muna aƙida dan siyasoshin ku da ƙungiyoyin ku na tsiya na hasara. Ba za mu yadda ba. Ka buɗe kamfani dan kamfaninka ka zo kana muna rashin kunya ga aƙidan mu. Mu ya haɗa mu da tsinanne, ina alaƙan mu, ni a haɗin Gusau da Mayanci, mu ruwan mu da shi banza kare a saura.
Mun ji wannan ya jama'a? Wayannan mutane ba sa son ku, ba masoyanku ba ne. Kuma shissa nake cewa Allah dai waɗannan naka ya lalace. Mutanen gaskiyayya su bata koyu gare ku ba, amma dole dan ƙaƙalen gyara kwangilolinku na wahada da taƙaribi, domin taƙaribi bai yi sai da an haɗa da Kirista, sai an haɗa da wani da ke suna da kowane ɗan iska sannan yayi. Ba ka iya addini tsintsa da masu imani muminai zalla, ba sa yi, sai an garwaya. Bari ku jiya tunda kun ce ƴan uwanku na.
Mai manyan malaman Ahlus Sunna ke cewa ne kan akasin da Zaria? Ga bayanin shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau.
Babu yadda ƙasa za ta zauna lafiya alhalin a zagi matan manzon Allah. To Allah, wanda ya zagi matan manzon Allah ba annabi yake zagi ba? Wanda ya zagi Sayyidina Abubakar ba annabi yake zagi ba? Saboda haka muna ƙara kira ga gwamnati, dole a ɗauka dukkan mataki. Gwamnan Kaduna, Allah ya sa da alkhairi, shi ma Malam Nasiru El-Rufai ya yi jawabi kuma ya faɗi matsayin gwamnatin jihar Kaduna da irin yadda abin ya faru. Duk wanda ya saurara ya san cewa gwamnati ce ta yi sakaci ga haƙƙi masu haƙƙi ba ba su haƙƙi. Saboda haka ku kuma Ahlus Sunna ku tashi, kamar yadda sarkin Kano ya faɗi, wannan ƙasa ba ƙasa ba ce da za a riƙa zagin sahabbai ana shiru. Wallahi tallahi billahi, idan aka ci gaba da zagin sahabban manzon Allah da cin mutuncin matan manzon Allah, Allah kaɗai ya san masifan da ƙasar nan za ta ci gaba da fadawa. Kuma in dai shari'ar musulunci ake yi, to duk wanda suke wannan, ina kira ga 'yan ɗariƙan Tijjaniya da 'yan ɗariƙan Kadiriya da sauran 'yan ɗariƙu gaba ɗaya, ku fito ku yi wa'azi, ku nuna matsayin sahabban manzon Allah shine gaskiya. Kada ku yadda mu samu cikakken haɗin kai da ku akan wannan, kada ku yadda da zagin sahabban manzon Allah. Kuma a kafa doka, duk mutumin da ya zagi sahabin manzon Allah ko ya zagi matan manzon Allah, a kama shi a yi mishi hukunci irin hukuncin da musulunci ya ce, in ya ce shi musulmi ne. In ko ba musulmi ba ne, to mu san cewa dama ba Yahude ne ko Kirista ne, kamar yadda Kiristoci suka ce dama ƴan uwansu ne. Dama shi amma asalinta daga Yahudanci ta fara. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya ba da ikon.
Jama'a, kuna jin wannan shugaban ƙungiyar Izala ne, Abdullahi Bala Lau. Bayan ta'addancin da gwamnatin Buhari na Daura la'natullahi alaihi yayi ga muminai, ya kashe sama ga mutum 1000. Kaji abin da ya hito yana cewa suna godiya ga Malam Nasiru El Rufa'i, suna godiya ga Sarki Sanusi na Kano akan ra'ayoyin da suka ba da na ingiza gwamnati akan ci gaba da kashe 'yan Shi'a. Amma yanzu wayannan kuke goyon bayan, muke zagi. Yanzu wayannan a 'yan uwanku, mu ne 'yan Shi'an London maƙiyanku. Kai, ku ba adalai ba ne wallahi. Kai, ba ku san Allah ba, billahi lazim. Wai yanzu wayannan ake nema a yo kusa da su, a yo ciki da su. Mu 'yan London na mu ko mu hita. Wani hankali na gare ku? Duk tsiya ban yabon Buhari, billahi allazi la ilaha illa huwa. To yanzu haka kuma yanzu wanga yana yin mushe, zaka ji wani yankwananne ko wani banzar gari mai suna Yakubu Garba na Yaya, shi ma wannan banzar sai ya zo ya yi rubutu ya jeho a iska ta wani wayo rijalul gaibi, inji yan dariƙa, baka san waye ba, yalla alayin suna ne ko ma waye ne, ko ma waye ne, irin mai wannan ɗabi'a banzar gari ne, da gaske wawa ne, wani gasorogo ne, in dai zai bayyana to bai wuce haka. Mun ji wannan ya jama'a? Kenan wayannan ga aqidar su gare ku, amma a hakan kuke girmama su. Mu ko zahin da muke ji, ƙiyayyar su ga iyalan gidan manzon Allah, ƙiyayyar su ga 'yan Shi'a, ita ta samu kai bara'anta da su. Abinda kuka rasa shine bara'a. Akwai wani riwaya wadda wani mutum ya zo gun Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salam, zan karanto ta a wannan littafi mai suna Fi Rihabi Ashura na Sammakhatu Ayatullah Sheikh Muhammad Mahdi Al-Asifi, mujalladi na biyu, shafin takarda na 232, inda ya kulla wani unwani na alwala wula'a, ya ce alwala'u al'aqwa wala'a, amma makamniya mai ijiya ɗaya. Yace rawa an riwaita anna rajulan, lalle wani mutum Qadama ko qadima ala amirul mu'minin, ya gabato zuwa ga Imamu Ali alayhi salam. Faqala, ya ce, ya amirul mu'minin, ya shugaban mu'minai, inni uhibbuka, ni ina son ka, wa uhibbu fulanan, kuma ina son wane, ma'ana ambaci wani maƙiyin Imamu Ali. Wa samma ba'du a'da'i, ya ambaci wasu ɓangaren maƙiya Ali, ya ce yana son Ali kuma yana son maƙiya Ali. Faqala lahu alaihi salam, sai Imamu Ali ya ce masa, amma la'ana fa anta a'war, amma kaga yanzu nan da kake maganan kana so na kuma kana son maƙiyana, ijiya ɗaya gare ka. Fa imma an ta'amiya, ko ma dai ka makance gaba ɗaya, in ka ci gaba da son maƙiyina za ka makance gaba ɗaya, ma'ana baka da wula'a. Wa imma an tubsira, ko ka zama mai gani ka bar anta ga maƙiyana ka zama soyina. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Ta gufa Allah bai sama wani mutum zuciya bi a cikinsa ba, ya so masu iyalan annabi ya so maƙiyansu, ƙarya ne, guda ke. Don haka ta ina ne ka samo ka so Imamu Ali har da maka tutar Imamu Husaini a bayanka, kuma ka yi addu'a da ta'aziyya da neman gafara ga wanda itirafi masoyin Muawiya ne, masoyin Yazidu ne? A ina ka samu? Wace wula'a ce gare ka? Masoyi da maƙiyi a zuciya ɗaya? A'a, ba malam Tahir Kurfa, ka sake rawa, wannan ba ta yi. Amma in dai dan lahira kake yi, to wannan ba ta bullewa. Baka da sakamako a gaban Allah da irin wannan coge da munafuci, baka da shi, baka da shi. Mun ji wannan. Saboda haka wannan riwayan tana gwada mana khudura ta ka zama baka da wula'a, ko wula'anka ka garwaya ta da son maƙiya iyalan gidan manzon Allah, ba za ta yi ba. Daga a cikin ƙiyayya da gaba da maƙiya ahlu baitin nubuwa, a wannan ɓangaren babu dalilin ɗan Shi'a zai yi mu Dutsen Tanshi mai addu'a, babu dalili. Akwai ayoyin Alƙur'ani irin waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake nunawa, waɗanda yake ce muna laqad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahima wallazina ma'ahu. Ya lalle ya kasance gare ku ko koya mai kyau a cikin sha'anin Annabi Ibrahim da waɗanda ke tare da Annabi Ibrahim, iz qalu liqaumihi inna bura'u minkum, sadda suke cewa mutanen su mu mun bar'anta daga gare ku, wa mimma ta'buduna min dunillah, da duk abin da kuke bauta ma koma bayan Allah, kafarna bikum, mun kafirce gare ku, wa ba da bainana wa bainakumul adawata wal baghdha, ya faru tsakaninmu da ku kiyayya da gaba abadan, har abada, hatta tu'minu billahi wahdahu, sai kun imani da Allah shi karaya. Abinda an wazifan ga Gurfa da shi wancan banzar garin in akwai shi na yaya, abinda an wazifan ku zama makiya ga Dutsen Tanshin da duk wanda adda aqidar Dutsen Tanshin, in ku yan Shi'a ne, in Allah kuke ma, bayan siyasa ba ne, bayan duniya ba ne ku. Wannan shine wazifan ku, bara'a, bar'anta da duk makiyin iyalan gidan manzon Allah, dan ku zama ba ku yi ƙarya ba. Sai kuke cewa inni silmun liman salamakum wa harbun liman harabakum, ya zan ba ƙarya kuke ma imami ba. Amma a lokaci ɗaya kuna yabo, kuna ta'aziyya da neman gafara ga masoyin Yazidu, masoyin Muawiya, kuma kai dan Shi'a Ali. Kai mahaukacin banza, wace giya ce kuke sha? Wani wiwi kuke sha ne? Tawake ce gomi? Wani shaidai ya muku wannan wahayi cewa ana haka a kai labari a gaban Allah? Sannan domin takaita, akwai maganan da yake faɗa, ya ce an umurce su da su yi haka. Na san riwayan da yake magana, yana maganan gundarin riwaya ne, bai ɗauko dirayar ba, wanda yake cewa sallu fi ashairihim, ita wannan riwayan ne yake magana. To mu koma a wannan littafi Al-Furu'u min al-Kafi, Al-Furu'u min al-Kafi na wanda ke hannun da aka haɗe mujalladan ne gaba ɗaya, Ana linke kaman anan an linke wajen daga na uku ne zuwa na biyar, aka linke waje ɗaya. To zaka ga bugun shi ya saba ma irin wance ne wanda yake kwara ɗaya ɗaya mai juzu'i ɗaya ɗaya. Ya kulla babe musamman. Taken baben babu sallati alan nasibi, baban yin sallah akan nasibi. Ma'ana ƙaƙa imamai ke manasibi sallah, don ku gane bambancin 'yan taƙaribi da imamai. Su ba a imma suke bi ba, su ba kawai 'yan siyasa ne, kawai kamfuna ne aka buɗe na mission ɓadda musulmi. A zo ma lumbu-lumbu da wani ɗan rawaninsu da kaman dai shi'a ne, amma ba shi'a ake ba, 'yan siyasa ne kawai. Jama'a, ƙarshen wannan babi bari in karanta wata riwaya ɗaya zuwa biyu a ƙarƙashin shafi na 696. A wannan shafi nomba na 4506, me yake cewa? Iddatun min ashabina an Sahal bin Ziyad an Ali bin Ibrahim an abihi jami'an an bin Mahbub an Ziyad bin Isa an Amir bin Samtin an Abi Abdullah alayhi salam anna rajulan min almunafiqin. Yace lalle wani mutum daga munafukai cikin maƙiya ahlul baiti mata, ya mutu. Fa kharaja al-Husayn bin Ali alayhi salam, sai Husaini dan Ali ya fita, amincin Allah a kansa, yamshi yana tahiya ma'ahu tare da wannan munafikin gawarsa. Falaqiyahu maulan lahu, sai wani bararren bawa na imam ya haɗu da shi. Faqala lahu Husaini alaihi salam, sai Imam Husaini ya ce masa, aina tazhab ya fulan, ina za ka je ya kai wane? Qala, sai ya ce lahu ga imam maulahu afirru, ya ce ma Imam Husaini maulansa, afirru min jinazati hazal munafiq, ya ce ina son in gudu ne, ban son in halarci jinaza ta wannan munafikin maƙiyinku, an usalli alaihi, ban son in yi sallah in yi addu'a a kansa. Fa qala lahu al-Husaini alaihi salam, sai Imam Husaini alaihi salam ya ce unzur an taquma ala yamini, yanzu duba, taho tsaya a damata, fatas ma'ani, sai ka ji ka saurare ni, a ƙulu ina cewa, ya ce in ni faɗa faƙul ka ce misila ma misilahu, kwatancin abin da ni faɗa, duk abin da ni faɗa ka faɗi irinsa. Yace falamma an kabbara alaihi, da imamu ya zo a wurin wannan gawar ta munafiki maƙiyinsu, kaga yake cewa qala Husaini alaihi salam, sai Husaini ya ce Allahu akbar, Allahumma al'an fulanan, sai ce Allah ka tsine mawani abdaka bawanka alfa la'anatin, la'ana dumu, mu'talifatin, wa'anda aka haɗe daidai, ghairu mukhtalifatin, ba ni sun ga saba ba. Allahumma akhazi abdika, Allah ka kaskantar da wannan bawan, ka jinkirtar da shi fi ibadika, a cikin fi ibadika, ka kaskantar da shi a cikin bayunka, wa biladika, da garuruwanka, wa asalihi harra narika, Allah ka sadar da shi zafin wutarka, wa aziquhu ashadda azabika, Allah ka ɗanɗana mai mafi tsananin azabaka, fa innahu kana yatawalla a'daka, domin ya zamo yana jibintan maƙiyanka, wa yu'adi awliya'aka, yana wula'a ga yana ƙiyayya da masoyanka, wa yubghidu ahla baiti nabiyyika sallallahu alaihi wasallam wa alihi, yana ƙiyayya da iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Tahir Gurfa, ga addu'ar da aka ce kai. Wancan riwayat ta sallu bi ashairihim ɗin nan, in ka je ma munafiki ga yadda imamin ka yayi. Na taba jin ka kana magana kai da sarki zaki irin ɗan nan da kake mini da bayan hwage na sabci ruga, yana ce maka ai ya ce in muna sallan gawa kuna cewa Allah ya tsine mu ne, kace a kana irin tace haka kai ba ka wannan sallah. To dan ba kai ta sai mutun da Imam Hussein yayi, sai wa kai dama kai dan kwangila ne, kamfani gare ka, kamfanin ka ba zai bar kai aqida ba, Gurfa bai bari. Saboda haka ga irin sallar da imamai ke munafukai.
Dutsen Tanshin haka ya kamata kai mai, ba ka nema mai gafara ba in imamu kake bi. Ba riwaya ɗaya ba ce, akwai riwaya da har yau ya koma zuwa da ita, wadda ta zo daga Sahal bin Abi Najran an Safawanul Jamal an Abi Abdullah alayhi salam qala mata rajulun min al munafiqin, wani mutum daga munafukai ya mutu. Fa kharaja al-Husayn alayhi salam, sai Imam Hussein aminci Allah ya tabbata kansa ya fita, yamshi yana tafiya, falaqiya maulan lahu, sai ya da wani bararren bawansa, fa qala lahu, sai ce masa ila aina tazhab, ina za ka je? Fa qala, yace afirru min janazati hadha almunafiqi, ina son in gudu ne daga janazar wannan munafiki, an usalli alaihi, ban so in mai sallah. Fa qala lahu al-Husayn alaihi salam, sai Husayn ya ce masa aminci Allah kansa, qum ila jambi, tsaya gefe na, fa ma sami'ani fa ma sami'atani aqul, duk abinda ka ji ni ina faɗa, fa qul mislahu, faɗi irin sa. Fa qala, yace fara fa yadai, sai Husaini alaihi salam ya daga hannuwansa yace Allahumma akhazi abdika fi ibadika wa biladika, Allahumma aslih li kharra narika, Allahumma aziqu ashadd azabika, fa innahu kana yatawalla a'daka wa yu'adi awliya'aka wa yabghidu ahla baiti nabiyyika sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Kaga ashe illan da yasa imam ya tsine mai a wurin janazarsa, saboda yana wula'a ga maƙiya Allah. Dutsen Tanshin ya faɗa da baki ne, ko kai kowa kwanance kwanance duniya baka isa ka ce muna ba masoyin Mu'awiya bane, ya faɗa. Baka isa ka ce muna ba masoyin Yazidu bane, ya faɗa. To gaye daga illan da imamu tsine ma wannan munafiki, yana da wula'a ga maƙiya Allah. Ko Mu'awiya yanzu a duniyan ku na takaribi an ci gaba, ya hita daga maƙiya Allah din yanzu. Dan ba abin da ku iya, na san halin ku, komi kuna iya yi akan wannan kamfanin naku. To yanzu Mu'awiya ba maƙiyin Allah bane, to mai jibinta shi za kuma addu'a. Yazidu ba maƙiyin Allah bane, mai jibinta Yazidu za kuma addu'a, kuma ka ce mabiyin Husaini kake, wallahi ƙarya kake yi. A kai dai dan kwangilanka ne na takaribin ka kake yi. Allah ya bada sa'a. Da aka ba mu yadda wani kawai ya zo da babu rodo ya ɓata shi an cin mu ƙyale, wallahi baka isa ba. Ku zuba billahi kwaddama bari sai na saka na shure ta. Zan doke ku da wuta da ƙarfe, na ta sa ku gaba kenan. Duk wanda zai yi tsaya lisa ba kwaddama wallahi sai na shure ta. Kowaye yanzu yana jiran ku. Inda duk za ka yin abu a shi an ka tabbata cewa baka ɗebo muna wata aƙidan ka ba can ta banza da yohi ta ra'ayin wasu ƙatta ka zo ka samu na aƙida mu ƙyale ka, ƙarya kake yi wallahi. Kwabbaɗa a yau duniya na wallahi sai na tunkuɗe ta. Wannan ce sallan da ake wa maƙiya Allah irin su Dutsen Tanshin a duniyar Shi'a. Wannan riwaya ta zo a cikin Tahzibul Ahkam. A wannan da i nafs ɗin wannan bugun shi nake da shi, shi ma a wanda aka nan daga juz'i na 1 zuwa na 5 aka mulle wuri guda kenan. Wannan a cikin juz'i na 3 shafin takarda na 408 ya zo da wannan riwayar wadda ta zo a cikin usul al-furu'u min al-kafi nafsu shay'i, shi ma zo da riwayoyin da wani isnadi daban wanda yake nuna cewa imamu ya yi ma wani maƙiyinsu sallah, ya tsine musu da kunne na gurfa na ji kana ƙaryata ni ga wannan magana, ka ce wai ku ba ku wannan sallah. To gurfa nan ba ka wannan sallah, ina ruwan mutum da Imam Hussein ya yi? Dama ai ba kai muke bi ba. In mun zan yan takaribi mu ba za mu yi ba, duk ɗan takaribi ba zai yi wannan sallan ba. Zaka ba a yi wa maƙiya Allah addu'a, ba a yi wa maƙiya iyalan gidan annabta ta'aziyya da jaje, mushe ne ko da bai kai tsagera ba irin Dutsen Tanshin, bale tsagera irin Dutsen Tanshin. Dan dai addinin ka yayi arha, ka zauna ka aje kamera tunda kana neman yabo, bayan can baya ka ci moriya tai ya baka dama ka yi radudduka ka samu shiga ga gwamna, tunda yana faɗa da gwamna, kaga da yake aikin ba na Allah bane, ka yi kowa yi mai raddi a duniyar Shi'a da Hausa, amma kuma ka zo ka yi mai ta'aziyya, tunda dama can ba dan Allah ake faɗa da shi ba, ba yaƙin aqida ake da shi ba. Wallahi inda yaƙin aqida ne ba ka yi mai ta'aziyya. Raddin da kamma Dutsen Tanshin gurfa, inda dan Allah ne ba wai wata manufa ta abar ƙarƙashin ƙasa, wallahi ba ka yi mai ta'aziyya. Kamar jaji shi awa ga irin raddin da ka yi mai baya, amma da ke aikin gwamna ne kuma kai ka kare an salame ka, shikenan an gama. Kifi na ganin ka mai jakoma, mu je zuwa.
Me yasa ne tarkizi kanka? Shi wancan nace dama ban san haƙiƙanin shi ba. Mutum mutuni ne kawai, mutunan banza ne. Wani shaidani ne ya rubuto jeho, ban gane haƙiƙanin sa ba. In ma akwai shi, radda bayyana garan zan dora kan mizani. Ina nufin wanda ya kira kansa da wane ne wai shi Shehu Yakubu Garba na Yaya, kawai wani mutum mutuni ne kawai, shegen gari ne. Radda bayyana gare ni kuma na dora shi akan mizani. Ban fara gane shi ba shazi yanzu ina ganin kawai dan iska ne ya rubuta jeho da sunan yan Shi'a. Kuma na faɗa aiki ne na maktaban jagora shi Malam Zakzaki, shi kamata yi wannan aikin. Da haka ne yadda cewa wannan shakhsiya wawanya shakhsiya ce, za'ifa ce da kyan akwai ta. Duk wanda ke ganewa yana cewa yana da biyayya da wani jagora bai yin wagga. Da ya jira shi shi ya rubuto ta'aziyyan sai su koyi da shi. To ga launin sa da je kawai kawai ne banzan gari ne, babu shi kawai. Rubbama kawai wata shakhsiya ce kawai ya are wani suna kawai yayi. Saboda akwai wata rana kwanan nan an yi haka. Ran da ni fara karatun nan na sufaye, sai wani ya zo min wani raddi da zage zage, ya zazzage ni sosan gaske. Amma kuma a bidiyon mai magana daban, hoton wani aza ya ɗora hoton wani. Shi wanda ke magana daban, wanda hoton sa ke sama daban. Saboda ka irin wannan babaro da ana yin sa. Saboda ka kawai nake ganin da yawa akwai in su irin shakhsiyoyin nan baloniya, irin shakhsiyoyin nan alwarqiyya, inda ka samu wani mutum irin na kwali, sai bai da wani ƙarfin shakhsiya, sai ya rubuta abu ya ari wani suna na bogi ya yada ya jefa ma yan iska, shikenan ya shige cikin duhu, ai ta hayaniya a rasa waye. To tana yiwa irin wannan shi Yakubu na Garba na Yayan irin waɗannan banzayen gari ne. Da haka ba ni da lokacin sa, sai radda ya bayyana garin hili ni gane shi zan dora shi kan mizani. Amma a haliyar a yanzu nan kawai dai tunda wani zane ne da ɗan iska ya jeho, dole sai na ɗan yin magana akan sa ko ban san shi ba. Saboda haka wayannan abin da kuka yi ba addini shi'anci ba ne, ba koyarwa a'imma ba ne, ba ku da wula'a, ba kuma kishin aqida, kuma ba ku hushi da fushi iyalan gidan manzon Allah, kuma ba ku jin zahin taba shahsiyar Annabi rahama da a'imma. Ba abin da za ku faɗa mana mu gamsu. Wani ya aza kyamara ya bi Dutsen Tanshin a duniyar Hausa ya ce muna yana son Annabi da iyalan gidan Annabi. A baka da bara'a, baku da bara'a. Wanda ban sani ba, ina ganin lokaci yalla ko dan in na bi yanayi na ban san inda zan tsaya ba, ga azo na shige layi da yawa. To yanzu kamar ina ganin na dan tafi 10 da wani abu, to ban sani ba, ina ganin Shehu Royal ka aza musu numban kira dan mu dan anshi wasu yan kiraye kiraye kamin mu tashi insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Na'am, Shehu Royal aza musu lamban kira, wayanda ga lamban nan da aka sani muna yin kira din in Allah ya yarda sati mai zuwa wannan karatun da muka sai bayi na tambaya da ansa, ina tabbatar muku da ikon Allah yana nan zai ci gaba in Allah ya so daga Lahadi mai zuwa. Sannan karatun sufaye rat Talata zan haɗe da ku, za a ci gaba da karatun sufaye da sauran karatuka ma. Sannan kuma wayannan in sun ka ƙara buɗo jabha zan jira akan su, ina jiran su.
Yaɗo a ko'ina kaga kurege bai san sayyadi. Jakin Jalin bakin kare na ga ya cika sukar musu dafa. Ki mai sukar shugaba dole ne in jefa mai gwafa. Dan izala ka
Shehu Royal a za musu namba ta kira.
mai da iyalin wasu dafa. Tallafawa kun yi walawala tun da ba kwa ƙaunar sayyadi. Ga Yahudu da siffar mumin khawarijawan ƙarshen zamani. Salafawa renon
Ok, ga namba nan ta WhatsApp, ba kiran kai tsaye ba ne, kira ne na WhatsApp. Na'am, duk wanda ya suke da dama yana iya kira alaman ƙari 227 88 50 50 40, za ka same mu in Allah ya yarda. Muna intizari insha Allah.
Baya son shugaba.
Bari in tabbatar da layin yana haɗe. To insha Allah yana ga layin yana haɗe.
Ka jaki ka cika ɗan tsiya, baka son ka ji begen shugaba. Yan Bauchi ku kawo agaji, bakin biri baya son shugaba. Maulidin sa ya yaɗo a ko'ina, kaga kurege bai son sayyadi. Jakin Jalin bakin kare, na ga ya cika sukar musu dafa. Na fuki mai sukar shugaba, dole ne in jefa mai gwafa.
To ina ganin babu masu kira ga alama.
Saboda haka zan ɗan ƙara lokaci kaɗan, idan babu masu kira to shikenan mun bada haƙƙi.
Jaki ka cika ɗan tsiya, baka son ka ji begen shugaba.
Insha Allah sai mu rufe wannan jalsa ɗin sai in wata ta saki zawa.
Yan Bauchi ku kawo agaji, bakin biri baya son shugaba.
Ga yanan number ne na WhatsApp wanda zaka iya kira, alaman ƙari 227 88 50 50 40, insha Allah.
Maulidin sai ya yaɗu a ko'ina, kaga kurege bai san sayyadi. Jakin Jalingo bakin kare, na ga ya cika sukar Mustafa. Munafuki mai sukar shugaba, dole ne in jefa mai gwafa. Dan izala kaji munafuki mai faɗa da iyalin Mustafa. Sallafawa kun yi walawala tunda ba kwa ƙaunar sayyadi. Ga Yahudu da siffar mumin, khawarijawan ƙarshen zamani. Salafawa renon Hindu ne, Nasibawa ne na hakika ne.
Na'am, to ina ganin insha Allah zai iya cewa wannan shine ƙarshen wannan jalsa wadda muka buƙaci yin tsokaci akan waɗannan gurɓataccen masu aƙida waɗanda ba sa kishin a'imma a tahar, ba sa kishin aƙidar su, ba su san ciwon kawukan su ba, waɗanda ba su san ƙiyayya da maƙiya masoyansu ba, waɗanda suke da da'awan bin ahlu baitin nubuwa amma kuma sun narke a cikin maƙiya iyalan gidan annabta, wanda mun faɗa su a imma ba su yadda da wannan ba in dai su ake bi. Amma in kuma sha'ani ne irin na harkoki na kamfuna, wannan dama ba mu da gaddama da wannan, wanda zai yi abinsa ya yi abinsa, amma ya daina muna wasa da aƙida. Wa sallallahu, na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Daman ba wannan ne lambar da za a kira din ba?
Ita ce, ba ga ta ka kira ba?
Yanzu nan na kirawo.
To shikenan, ina jin ka.
Na. Yawwa, daman tambaya ta kamar ita ruwayan da ya kawo ya ce kamar a imma akwai magana cewa a ziyarci jana'izarsu. To ai kaga, to ai mu tun da itiqadin mu nasibi ai ba musulmi ba. Asalin daman nasibi ba musulmi. To ya za a yi muƙaranar wannan ruwayar da shi wannan mutumin?
Ga ta nan wadda imamu ya zo shi munafuki ne kuma ya zo ya yi sallah amma ya tsine mai albarka. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi da aka ce mai gayi ma munafukai sallah, yana zuwa yi ma munafiki kabbara huɗu, marmakon inda zai mai addu'a ya yi mai kabbara ta biyar sai ya juya. Wannan ne aka samu ishtibahin da ahli suna suka ɗauki ruwaya ta sallar gawa mai kabbara huɗu. Haƙiƙa annabi rahama yana yin huɗu, yana yin biyar. Ka fahimta? Kuma duk wanda aka ce ai nasibi yana sallah ko bai sallah?
Yana yi mana, yana yi.
To mu shi kenan, magana ya karasa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To sai me?
Allah ya taimaka.
To ina godiya sosai.
Godiya sosai.
To na gode. To insha Allah. Na'am. To tana iya yalla wannan kadai ne mai kiran, duk da na ga wani kira can ɗaya da aka rasa. In ya sake hawwalawa to, wa illa kuma ya kamata dai zuwa 10:30 mu karkare da wannan darasi ɗin. In akwai waɗanda suke kan layi to zan ɗan jira su kaɗan, in babu kuma to shikenan sai dai mu yi addu'a kuma mu da fata Allah subhanahu wataala ya ɗora muna wannan aikin namu a saman mizani. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum.